To ki sha ruwan mana.
To na gode.
Yanzu shi kuma wannan nawa?
1500 ne kacal.
1500 wai. To nawa shi kuma kifiyar?
200 ne.
A'a, to kifiyar zan siya saboda wa'annan duk ina da shi, sai dai ya ƙare sai in ce ki kawo mu.
Duk saurin da nake yanzu gidan amarya? Wallahi tuntuni nake son zuwa. Tuntuni nake son zuwa in gaya miki, to Allah bai ba, kisan me nema na biyar na goma baya zama. To bari in haɗa kayan in je, wallahi kiso ma in gaya miki na je, to sai mai kison bata nan ta yi tafiya.
Ayya, me kisan tafiya ta yi?
Eh wallahi.
To ko za ki dan zauna sai dan lulluɓe miki ka.
Rabani kalan mai gida ya dawo ya ce na sa amaryar shi kiso.
A ha, ba dan dai kitso dai na dan lallaɓe miki, har lalle ma in kina son sai miki ne.
A a a, amaryar namu ki ce ta iya komai. To Allah ya sa kin iya ɗinki.
Ba abin da ban iya ba, har ɗinkin ma na iya.
Alhamdulillah, ki ce kin iya komai. Kin ga alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mana mai kiso da lalle da ɗinki. Damar tela na na ban wahala. Kin ga yanzu na samu kusa. Ga kiso, ga lalle, ga ɗinki.
Haba ma, wannan yaban din ni kaɗai haka?
Abin da ya fi ma haka zan faɗa. Baki san da nake son kiso ba, amma inda nake zuwan kiso gashi tazara ya min nisa. Kin ga nesa ta zo kusa.
Ai ko shi kenan, ki ga kya daga shiga ina ɗan biki.
Amma ba wannan ba. Amma dai na kuɗi zaki dinga yi ko? Kin san ba a zama haka sai da ɗan sana'an hannu.
Da ina tunanin fara aiki, kin ga ko ba zan samu damar yin sana'ar hannu ba.
Ai makaho da sandan hannun shi yake jifa. Ga aiki zaki ki ce kina so, to ki je ki fara wannan, in kika samu wancan sai ki fara yi.
Gaskiya ne, na yarda da shawararki. Insha Allahu zan yi kamar yadda kika ce. Na gode sosai.
To insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin kawo miki kwastomomi. Kin san mu ko ina muna ɗan kai sana'a.
To alhamdulillah.